اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكهها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Shehunai, jagorori, iyaye, ‘yan uwana almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya sani tun daga lokacin da aka gayyace ni wannan taro mai albarka zuwa jiya, zuwa har muka shigo wannan a ɗakin taro mai albarka, ba ni da niyyar cewa komai, domin na rasa yadda za a yi Maulana Sheikh Tahir radiyallahu anhu yana zaune a ce na tashi irina Al'abdul Haƙir ya ce wani abu. Amma da muka shigo na ga shakhsi, duk da muna tare da mazharansa, muna tare da ‘ya'yansa radiyallahu anhu na ma'ana da ‘ya'yansa radiyallahu anhu na sulbi, Allah ya kara masa yarda, Allah ya kara masu lafiya. Da na shigo ɗakin taron na ga shaksin Maulana Shehu Zahir radiyallahu anhu baya cikin wannan ɗakin na taro, sai na ɗan numfasa na ce to in an tashi kila ko gaisawa da jagorori da suke wurin zai yi a yi. A jiya kafin mu zo na je neman izini wajen Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu, sai shi ma kuma ya faɗi wani abu da shi ma ban sanya zan yi ba. Ni dai Allah ya sani ban isa ko ɗaukar saƙon Maulana Sharif radiyallahu anhu zuwa ga Maulana Sheikh Tahir radiyallahu anhu ba. To amma sai ya ce a zo a wakilce su a wannan taron. Sai na rasa yadda za a yi kuma a yi wakilcin Maulana, wato girman ya yi isa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kara musu yarda. A taƙaice abin da zai yiwu a faɗa, abin da malamai duka kuke karantar da mu ne. Kowane gini in muka kalli Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai muga kaman suna discouraging ɗaga gine-gine da shayyada gini. Da in muka tuna Adawa, za mu ji Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya musu a cikin Alƙur'ani: atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathun wa tattakhiduna masani'a la'allakum takhludun wa idza batashtum batashtum jabbarin. In muka je wajen Samudawa, za mu ji Allah yana gaya musu: a tatrukuna fi ma hahuna amini fi jannatin wa uyun wa zuru'in wa nakhlin tal'uha hadim wa tanhituna min aljibali buyutan farihin. Wato duk dai magana akan suna takama da ɗaga gini, amma masallaci shi Allah ne subhanahu wa ta'ala kansa ya umarni da ɗaukaka shi. Wato irin wannan ginin da muka ga an yi nuna izzar addinin musulunci, Allah ne subhanahu wa ta'ala da kansa ya yi umarni da irin wannan ɗaukaka gini. Muna sai ya yarda mana ayoyin sun nur fi buyutin adina Allahu an turfa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil-ghuduwwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman taqallabu fihi al-qulub wal absar. Malamai suka ce musamman wannan ayoyi suna magana akan ɗaukar gini, wa ai gini a ɗaga shi.
Ginin masallaci, a ɗaukar ginin masallaci. Wannan shi abin da ɗaya daga cikin manyan masana Alƙur'ani Mujahid ya fasara Allah. Lallai a Alhaji Bala Wunti, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa masa alkhairi, ya ƙara masa lafiya, ya kuma Allah ya ce ɗaukar wannan masallaci. To kuma shi da Allah subhanahu wa ta'ala shi ba da masallaci ba, ya ba da tsarin abin da za a yi, ya ba da kamar da ke saba ji da shi ya masallaci kamar contract sai ya shiga kansa Allah subhanahu wa ta'ala. Kafin ya fara ginin, Allah subhanahu wa ta'ala a faɗin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadis Bukhari Muslim wanda aka ce shi a matsayin bana lillahi masjidan Allahu lahu baitan fil janna ko fil jannati mithlahu. Mutum wanda ya gina wa Allah, to kuma ai shi a larabci, a wato da cikin ƙa'idojin larabci na ya ce baitan ko masjidan, idan ya zo a da sharri shi ne man bana, to yana duk wanda ya yi a nakirar ya duk wanda ya yi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya masa wannan. Duk wanda ya yi wa Allah masallaci, to lallai sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa ɗaki a cikin aljanna. Ko ce Allah ya gina masa, domin Allah ya ba mu labarin abin da za a yi ne kullum da za a riga an yi. Wanda ya gina wa Allah subhanahu wa ta'ala ɗaki a wannan duniya, Allah subhanahu wa ta'ala lallai ya gina masa ɗaki ko ya gina masa gida a aljanna. Dan haka ya rage mu'minai. Kowa sai ya gina wa kansa gidansa aljanna, inda mithlahu a wani ya idan mithlahu ya gwargwadon girman ginin da ka da kowa yana ba da amma wato bisa da ake cikin in na fara abu ne ya bayan shi a gari kai masallaci, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ne ba sai ya da bayan shi inda za a samar maka da waje a aljanna shi ne niyyar a wannan wajen gwargwadon bambancin Allah da bawa. Dan haka muna taya wannan jagora, muna Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa alheri. Ya zaɓi ya gina masallaci a wannan wajen da ya wajen an fara zikirin Allah da Alƙur'ani da waje da aka yi rayu shekaru masu adadi cikin amsa Allah, cikin haddace da Alƙur'ani da ilmantar da Alƙur'ani da raya zikirin manzon Allah subhanahu wa ta'ala, domin aka zo wannan wajen dan a ƙara nuna mana Allah ya karɓi wannan aiki. Da mutum taguwar da Allah sallallahu alaihi wa sallam da Allah sallallahu alaihi wa sallam a wata wajen da za su ka ai kace wa barta ai kaci, saboda wajen da za a yi masallaci ma ne musamman Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah subhanahu wa ta'ala ya zaba wannan ba wanda ya cancanta ya zaɓe shi domin shi ne ya sa wannan alkhairi a wannan wato wannan Allah a wannan mutum da Maulana Allah subhanahu wa ta'ala ya kara masa. Kamar yadda ce masallaci ya gina wa Allah, ya gina wa Allah ba na shi ba. Shi yasa malamai suke cewa masallaci shi ne wajen da ba a mallaka. Akwai shahararriyar tsada, ana yawan bayar da ita tsada cikin ƙuran na abubuwan na yawan wanda Abu Ja'far al-Mansur, sarkin musulmi na wannan lokacin, ya yi ba ce cewa idan iyalin ta kwana a cikin ƙasar da yake mulki, to shi ta saka shi in ta kwana cikin ƙasar da yake mulki, ita ba ta saka shi. Duk malamai aka tambaye su suka ce ai shi ke a saka ta babu hanya domin.
Nuna mana girman masallaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya fito da cikin ayyukan bayi da cikin wuraren masallaci ya zaba ya ce masallaci a masallaci inda manzon Allah ya assasa masallaci ma da masallaci baya wurin da za su da aka yi ga masallaci ga ga mabambanta tun zamanin manzon Allah masallacin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi makaranta, shi ne wajen shi ne wajen shawara, shi ne wajen kula da majinyata, shi ne wajen karɓar ne almajirai masu rauni. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya shirya kai wani lokacin shi ma wasa wanda ya ajiye shi yana cikin wato ni'imomi na ɗaukaka a masallaci, wato duk jami'ar da aka sata daga masallaci ita ce ta zama mafi ɗaukaka a cikin jami'o'i. In ka lura ko tsakanin mazhabobi, ko tsakanin mazhabobi, jami'ar manzon sallallahu alaihi wasallam wanda aka sata a masallacin manzon sallallahu alaihi wasallam, wanda mafi yawan sahabbai ya ba ya ambata duka su, amma dai wanda ya shahara da kanta a cikin sahabbai bayan suna Abubakar da Umar da Uthman da Ali da sauran magabata, wanda ya shahara malamin ta a wannan jami'a shi ne Ibn Thabit, Allah ya kara masa yarda. Bayan da Ibn Thabit, Sa'id ibn Musayyib ya ɗauka jagorancin jami'ar bayan Sa'id ibn Musayyib, malamai irin su Shihab ibn Zuhri da Rabi'atul Ra'i suka jagorancin Rabi'atul Abdurrahman. Daga wajen su wannan jami'a ta isa hannun Imam Malik ibn Anas, Allah ya kara masa yarda, a dalilin haka mazhabarsa ya zama albarka a kan mazhabobi. Mazhabar da take bin mazhabarsa shi kuma albarka ita ce mazhabar da aka assasa a jami'ar masallacin Harin Makka, wato jami'ar Makka, wanda ya assasa wannan jami'a kamar yadda kowa ya sani shi ne Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda. Bayan sa ya miƙa jagoranci wajen Abbas ibn Abi Rabah, Abbas ibn Abi Rabah ya miƙa jagoranci wajen Sa'id ibn Jubair, ya miƙa jagoranci wajen Muslim ibn Hajjaj, Muslim ibn Hajjaj ya miƙa jagoranci wajen Sa'id ibn Salim, Sa'id ibn Salim ya miƙa jagoranci wannan jami'ar ga Muhammad ibn Idris Shafi'i, Allah ya kara masa yarda. Sai waɗannan mazhabobi guda biyu suka zama mafi albarka da yaɗuwar mazhabobi a cikin dukkan mazahib. Saboda an su a waɗannan jami'o'in sun ɗauko da cikin albarkar asassu a waɗannan masallatai masu girma na Makka da wato masallacin Kaaba da masallacin Madina, wato masallacin manzon Allah har da musulmi. In muka gangaro bayan zamuna, za mu samu har yanzu babu wata jami'a wadda ta faru ta kore a ƙasar musulmi, a ƙasar musulmi face sai a masallaci aka asasa ta. In ma ya ce wacce jami'a ce aka samarwa tarihi ɗan adam, to mutane masu nan jami'a a makaranta wanda ke zuwa jami'a ya ce ta jami'ar Qarawiyyin, wanda yake asalin ta jami'a masallaci ko jami'a Azhar Masar, wanda asalin sa jami'a masallaci, ko jami'a Zaituna a Tunis, wanda asalin sa jami'a. Allahu akbar. A da ya kawo da zakari shi ne a masallatai, jami'o'i, makarantu da aka ba mu kwanton masallaci wannan da aka assasa sunan Maulana Sheikh Allah ya karanta, kuma aka danka hannun mu'assasan sa, ba mu Za mu dawo bayan wasu shekaru ga ɗaliban ilimi suna daga wannan jami'a, a wannan masallaci. In Allah ya yarda su ta kasu mabambanta. Wato karka kai mamaki da muka jami'o'i da sauransu, inda da lokaci da mun ambaci da yawa daga malaman musulunci, likitoci, a sayaniya, injiniyoyi da sauransu, wanda da wannan masallacin kuma da shehu radiyallahu anhu ya yi dini a musaji ba zai iya ya mutu makala. Ai da yawa an san me yasa shehu ya wannan wace irin jami'a ce wannan dawo dini a wani masallaci. Abin da san na